To, za mu koma wajen Malam Abdul Jabbar, minti 5 ɗinsa.
Algata malam, batun cewa ɗaya ɗaya ake ɗauka. To, me hikimar ɗaukar ɗaya ɗaya a lokacin da ba zai yiwu kai bayani ba? Shine alƙawo fil yammi da ake faɗa. Abin da yake kawo dole magana ta shiga cikin magana, karatu ne da yake mai faɗi aka takure shi a amsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yanzu magana da yake ta cewa an ce maɓalli ya datti ai kisa. Ya kamata mu ƙaddara rai, duk da na'am annabi ya cancanci girmama, amma ba da irin wannan hanyar ba. Da farko ina son san na cikin nukudodin da nake son in an samu lokaci a tauna mu tsarkake musulunci. Wallahi jama'a, duk wani hadisi da kuka sani da aka ruwaita annabi ya ce a kashe wani, a kashe wance, an burma wa mace wuka da ɗa a ciki ya faɗo, wata riwayar tagwaye ne sun zubo, bayan ta haifa min ƴaƴaye zarata kyawawa kamar lu'ulu'u. Wallahi duk ƙarya aka yi wa ma'aiki. Allah ya umarce shi da afuwa, afuwa yake. In ka ji an taɓa annabi an kisa, ba shi yasa ba, wasu ne a masu kishi. Amma mu daina nasabta kisa, kisa, kisa. A yau gashi ana ɓata mana sunan addini. Yanzu mun ce maɓallin annabi ya datti a kashe mutum, amma yana cikin littattafan mu annabi wal iyazu billahi yayi wari kan a rufe shi. Amma mai faɗar wannan radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓallinsa ya datti a kashe shi, mai ce masa yana ca da mutane su yi tsirara ya shafa jikinsu radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓalli ya yi datti a kashe shi, mai cewa ya kwakumi annabi yana gogar jikinsa bai taɓa jin fata mai laushi, yana sumbanta kashin annabi kuma bai taɓa jin fata mai laushin ta annabi ba, shi kuma radiyallahu anhu. Wannan irin tunani ne wannan. Ni a gani na akwai buƙatar zamani ya sauya, al'amura sun zo sababbi, ƙalubale ya sabunta. Mu tsaya lallai irin kowane zamani da ƙalubalensu, mu ma ga irin namu, shine mu tsaya a cashe, a rege, a fitar da ƙarerayen da aka cusa su cikin littafai domin a tsarkake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai sai wannan misalin maɓalli ya datti a kashe annabi ya wari radiyallahu ta'ala anil qa'il. Maɓalli ya datti a kashe annabi na sa mutum ya tsirara ya shafa shi radiyallahu anil qa'ili. Gaskiya da gyara. Kuma wallahi babu hadisin da ya inganta in za a zauna da ni zan rushe su duk dan na bi su. Annabi ya ce kashe wani dan ya zage ni, ba a taɓa ba, afuwa yake. In an kashe ma ina da ruwan da suke nuna yayi faɗa yadda Allah ya umarce shi haka yake. Babu wata riwaya ta inganta annabi ya taɓa sa an kashe wanda ya zage shi. Ba mu ce bai cancanta a kashe ba, amma mu daina ɓata ma'aiki. Allah da tuba, annabin an zage shi ba tuba, wannan ridda ce. Kuma ina aka ruwaito ta? Maɓallin annabi yadda ta a kashe, a ina annabi ya faɗa haka? Saboda haka magana ta gaskiya, a irin waɗannan abubuwa su ne waɗanda ni nake tambihi gare su, kuma da hujjoji mabayyana. Kuma duk wanda yake son ya ji bayanai na, ya tauna da ni, ya gyara mun, to ya wajaba ya zama ba zuwa zai yanzu ya tsaro kawai ya ce mun ce kaza ba. Yanzu cewa ake da ni kaza za ka ce a'a, kamata yi a ce ga abin da ka faɗa, me dalilin ka na faɗa. In ba don haka ba, ba zai zama Bukhari 04 sharhinsa na Ibn al-Mulaqqin 050. Me a cikin 050? Ƙarin bayani yadda aka yi kaza kaza kaza, na ɗauko can da can a haɗa. Wannan shi ya haifar da tafasiru da shuruhu. Wanda yau ni aka haramta mun abinda na faɗa ce nuna gayansa, da ba buƙatar duk wani tafsiri, da ba buƙatar duk wani sharhi. Abinda masu shuruhu suke kenan, ɗauko can, ɗauko can, ɗauko can, fito da ma'anar da babu ita, kuma ta zama addini a tafi akai. In an ce wannan ni na fara, to duk a ƙona littafin sharhi dan abin da suka kenan. Kawai za a dubi me ya hujjar ka ta natijar da ka samu, an same ta a hanyoyin da ka bi, to wannan kana da magabata, duk malamai ma haka suke. A'a, baka da hujjoji kwarara, to nan ne matsala take. Amma ta kalma da kalma, dan kalma bata zo ba ka faɗe ta, dan haka wannan laifi ne. To abin da za mu rushe a addini Allah ya yi yawa da shi. Ballantana kuma wannan abin da suke faɗa, wallahi duk akwai, wallahi duk akwai. Kawai rashin bin abin a cikin tsari, a da shi daki daki, a kawo. Kun ga an hana sa baki, ga wasu na sawa. Yanzu aure ba sadaki ya sunansa? Aure ba sadaki ya sunansa? Kuma musamman sharaɗin da.
Cewa ki aure ni 'yancinki, ya sunan wannan? In ka ce a'a, duk dai aka yadda ni, to ya zamu da ruwayarsa da yake cewa mijin da ya ce an kashe, kuma sadda za a auren Annabi yake cewa in kin fi son mijinki koma gunsa? Ya zamu da wannan riwayar? Me yasa ba a tauna ta ba anan? Bata nuna a ƙarya mai maganan nan ko an masa ƙarya ko yana ƙarya, cikin biyu ɗaya. Kuma ni ba ni ne ƙaryar nan ba, ruwaitowa akai, ko dai shi ya yi ƙarya ko an masa. Dan Ahmad dan Hanbali ya ruwaito mijin da aka kashe ɗin nan aka zo ana cewa sadakinki 'yancinki, kuma shi Annabi yake cewa da ita in kina son tafiya gun mijinki ne miki ni tafi.
Malam Maɗatai, minti 5.
Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje, Malam Abdul, ka yi kewayo kamar yadda ka saba yi a wannan zama gaba ɗaya da aka gani, amma zuwa yau baka fito da amsa ba. Ka yi wani yunƙuri, na so a ce ka ci gaba da yinsa, na cewa ba maganar da aka ce ɗan giya dama jirwaye da kamar wanka ne. To ya kamata yanzu mu haƙura da lafazin ɗan giya ɗin, mu ɗauko jirwaye da kamar wankan da ka faɗa a cikin hadisin ka karanto jama'a su gani, yadda mutane za su yi wa kansa adalcin cewa eh, lalle wannan abun ga yadda al'amarin yake. Kuma daga nan mu sami yadda ka samu al'amarin, watakila za mu samu magabacin kama a cikin wannan magana, wanda har yau babu wannan lafazi, kuma ya tabbata wannan lafazi daga gurin ka yake, ba daga cikin hadisin manzon Allah ba, ba daga lafazin da malaman hadisi suka rawaito ba. Sannan a wayannan lafuzza da kake cewa hukunci idan ya zo na Alkur'ani, na hadisan manzon Allah, na cewa ai wa mutum kaza, ai wa mutum kaza, duk ƙarerayi ne, musamman kisa. To yanzu ya zamu da ayoyin Alkur'ani wayanda suke da alaƙa da irin wayannan al'amura, tunda Allah ya bada labarin a ijma'i? Shi ko ijma'i idan aka yi shi, kaga ba zancen a ture shi, domin Allah ya ce wa man yushaqi rasula min ba'da ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Saboda haka ba zancen a ce al'umma su haɗu akan wani abu sannan a ce ba zai yiwu ba, wai a ce kore shi aka yi. Kuma ba ma zancen kisa ba, ai ayoyi na Alkur'ani suna ma ishara ga wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah ya ma kafarta baki ɗaya. Saboda me? Saboda wala in sa'altahum la yaqulu inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Allah ya ce me? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan malamai sun tabbatar da wanda duk ya taɓa mutuncin manzon Allah to ya fita ma daga addinin musulunci baki ɗaya. Saboda haka shi sa suka tabbatar da tuba ma ba zai karɓi da gurinsa ba. Shi sa nake ba da shawara ga shi Malam Abdul Jabbar cewa waɗannan lafuzza tunda sun gagara a kawo su, to a fito a tuba wa duniya, duniya ta san cewa eh, abin nan da ya faru kuskure ne, ba wanda baya kuskure a duniya. Ka fito ka ce kayi kuskure kan wayannan al'amuran, wannan shine abin da yake akwai. Kuma kana ta ɗebo zantuka wanda ba sa cikin mawdu'in da muke cikin sa, wanda wayannan mawdu'an dukkan su kai da kanka yanzu misali irin hadisan da ka ɗebo ɗazu na cewa wato wani yana goga jikinsa jikin manzon Allah, babu wani malamin musulunci da ya kalli wannan hadisin a wata fuska ta fitsara ko ta wani abu irin yadda kai kake kallo. Ma'ana ko da hadisin ya inganta, babu wani malami da ya kalle shi da wata mummunan manufa irin yadda kai yanzu kake hararwa, kake nuna wa al'umma cewa ga abin da yake faruwa. Wanda cewa wayannan hadisai da kake magana kansu, wasu ba su inganta ba, wasu kuma sun inganta, amma akwai kyakkyawan manufarsu, kyakkyawan lafazin su, kyakkyawan fasarar su, irin yadda professor ya magana yanzu. To amma ka ɗauko su kana ta haɗawa, wanda ni ina ba da shawara ka tsaya kan maudu'in da ake magana kansa, ba ka fita zuwa wani abu ba. Idan misali ka ce a cikin bayanin ka na ɗazu kana ba wa Rashid amsa, to dai Najeriya gaba ɗayan ta babu Rashid, a Kano babu Rashid. Kuma wayannan dama abin da malamai suke faɗa kenan, idan akwai wata musifa a wani guri, to kaka kawo ta gurin da babu, in ma akwai kenan. Yanzu Rashid ɗin nan a wannan debate da ake bada labarin an yi shi wata 2 kafin wata 2 da Sakar ɗin nan, kwata-kwata babu hadisi a cikin magana, ayoyin Qur'ani yake challenging. Ko a kana ga idan ka rushe hadisan manzon Allah, su kuma ayoyin Qur'ani su ma za a dawo kansu. A wannan tattaunawa da suke da Sakar nan ta wannan wata 2, in mutum ya ji ta gaba ɗaya zai ji akan ayoyin Alqur'ani ne, ba akan hadisan manzon Allah ba. Saboda haka ina mai bawa shi Malam Abdul shawara cewa ya duba Allah ya tuba. Duk wanda gan shi a wannan gurin, Wato hamasa ce ta manzon Allah ta kashi a wannan guri, wanda duk aka gaya wa manzon Allah baka yana ji akan baya da zai yi ne. Saboda haka in akwai yadda zai da hukunci a hannunsa zai aiwatar da shi. To muna ba da shawara cewar a dawo zuwa ga Allah a tuba, wannan shine kaida. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, wannan ita ce gaba ta kusa da ta ƙarshe. Yanzu za mu shiga gaba ta ƙarshe, amma wani tsokaci da zan yi wanda zan so duka ɓangarorin guda biyu su yi izina da wannan, amma musamman wannan lafazi ya fi fitowa daga bakin shi Malam Abdul Jabbar, shine cewa shi ilimin hadisi ba shaci faɗi ba ne. Ilimin hadisi ne abu ne wanda shike tabbatacce. Duk lokacin da ka yi da'awar cewa ai gaba ɗaya ma babu hadisin, to sai ka faɗa mana a cikin malaman hadisi waɗanda suke tabbatar da hadisi ko kore shi, suwaye suka kore hadisin, suwaye suka tabbatar da rashin ingancin hadisin. Domin akwai littattafai da aka rubuta waɗanda aka tattaro hadisai na ƙarya da aka jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai da yawa sun yi waɗannan littattafai. Da haka ba zai yiwu mutum kawai ya zauna ya ce, wato misali, ai babu ma hadisin ko kaza, sai ya faɗi cewa malami kaza, malamin hadisi wanda a duniyar musulunci ta yadda da shi malamin hadisi ne, ya kore wannan hadisin. Saboda ilimin hadisi babu shaci faɗa cikinsa. Saboda mu yi ma tufkar hanci don kada a yi tafi a kan irin wannan abin nan da sauransu, ko kuma tabbatar da hadisi wanda ake tababa a kansa, sai ka kawo cewa malami kaza da malami kaza ya tabbatar da wannan hadisi a bisa dalilai kaza da kaza. In kuma kai ne ka zan kana jin cewa, wato misali, ka sha ka ƙoshi a matsayin malamin hadisi, sai ka faɗa mana, wato misali, abin nan, method da ka bi a bisa tsari na ilimin hadisi ka tabbatar da kore hadisin. Wannan shine nasiha da nake so na yi mana gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. To, wannan gaba ta ƙarshe ban san waye zai gabatar da tambaya ba a cikin ku. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jerin, ni ne. A jerin tambayoyin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar wanda babu amsa a ciki gaba ɗaya, ga wani zance wanda shi ma mummunan magana ce wanda ya jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awar cewa Anas dan Malik shine ike wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan kallon. Ya jingina kalma ta ragwanci da kalma ta kamar mata maza da rashin sadaukantaka ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmomi manya waɗanda zan so Malam ya danna saboda al'umma su ji.
Kun gani irin cin irin da keta alfarma da kaskanta mutuncin ma'aiki. Har da su magana wa Annabi yana cewa, wa zai kora mu sun bashi aljanna, wa zai kora mu? Cin mutunci. Wai ya ɓuya kuma bayan mijin ba sai ya birke shi kuma na mai da kanka, mai da kanka, sai ya kulla, sai ya farga, sai ya kai inda ka sauka, shi koyi wanda kanka irin yadda ake ƙananan ya. Ina nuna Annabi mugun matsoraci ne, mai wayo, haka ya dinga tsawwata abin. Da ƙarshe har da wasu mutane sai da aka kakkashe da shi da mutanen Makka duk suka ƙi shiga, aka kakkashe mutanen Madina. Wai kuma sai sannan ce kai a gaskiya ba mu kyauta musu ba. Wanda kuma cewa ya dinga su ku je zan ba ku aljanna, aka ci kashe su, sai da aka gama kashe su sai ce kai ba mu kyauta musu ba. Yana Bukhari da Muslim wannan, yana Bukhari da Muslim kan ma'aikin Allah ana suke sukuwa irin wannan azabi. Wanda na matsa gaba na ce muku ga kuma wata ruwa da suka kawo akasin wannan daga gun wanda suka ce. To yanzu kun ga ga wannan na ga muku abokinsa ne, gashi shi ma kuma za ku ji kwabo da kwabo, shi ma Uhudun ce, kuma irin wannan ƙoƙarin mai da Annabi langwai mata maza surku dudu, shi ma za mu zo a ƙarshe.
Waɗannan kalmomi da aka ji daga bakin Malam Abdul Jabbar, tun daga kalma ta farko Wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓuya a bayan mijin babar Anas dan Malik, shi kuma yana cewa koma, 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 ya mai da shi kamar wani yaro. Ina so ya nuna mana inda wannan kalma ta zo a cikin Bukhari da Muslim. Waɗannan miyagun kalmomi da malam ya ambata na surkududu, langwai, mata maza, dukkaninsu zagi ne a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace ruwaya ce ta ba shi dama i jingina waɗannan kalmomi zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam? Tambaya ta uku, a cikin jawabansa ya ce ruwayoyin Anas suna nuna haka a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana so ya gaya mu ruwaya ɗaya a cikin ruwayoyin Anas da suke nuna haka. Ni kuma zan kawo masa ruwaya ta Anas ɗan Malik, wacce Anas ya ce duk duniya ma babu wani mai ƙarfi sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani jarumi sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan tambayoyi guda uku zan mika abin magana zuwa gare shi ya bani amsa a kansu.
Za a ba Malam Abdul Jabbar minti 10 ya ba da amsa akan waɗannan tambayoyi.
Da magani a gonar yaro, amsa tana cikin hadisin 1789. A nan ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi yayi yaƙi, ufrida yawma Uhudin fi sab'a min al-ansar. An fasa sahabbai sun gudu, sai mutum bakwai suka ragu Ansaru, wa rajulaini min Quraishin, da mutum biyu Quraish. Falamma rahiqu, da suka gaji, ya ga kamar misali za a cin mai, qala man yarduhum anna wa lahul janna, wa zai zo ya koran mun su? Mana biyun da suke tare da shi sun gajiya, aljanna ta tabbata gare shi. Wa huwa rafiqi fil janna. Fa taqaddama rajulun min al ansar, wani balansari ya gabato, fa qatala hatta qutila, ya tare su dan neman aljannan nan, aka kashe shi. Summa rahiqu, suka kuma gajiya. Fa qala man yarduhum anna wa lahul janna, wa zai kore su? Aljanna ta tabbata gare shi. Huwa rafiqi fil janna. Aw fa taqaddama rajulun min al ansar fa qatala hatta qutila, falam yazal kadhalik, bai gushe ba yana wa zai zo ya mai da su, an bashi aljanna, wa zai zo ya mai da su, aljanna ta tabbata gare shi. Hatta qutila sab'atu, sai da bakwan nan na Ansaru aka kashe su duka. Fa qala Rasulullahi li sahibai, sai Annabi ya ce da abokan nan nasa biyu, ma ansafna ashabana, ba mu yi musu adalci ba da muka ta tura su ana kashe su. Cewa wa zai zo in bashi aljanna? Ba za a shiga aljanna ba sai an kashe. Kuma bayan abin da ya faɗa zai a zo a yin an yi, ya ce bai adalci ba. Me ma'anar wannan? Wanda aka ba aljanna kuma a ce ba a yi mar adalci ba. Sannan uwa uba a ɗauko karatun daga asali, ai sai da tabbatar da bai je Uhudin nan ba ma tukun kafin mu zo ga riwayar, kamata a biyo ta nan. Bai je Uhudu ba kwata-kwata, bai je ta ba. Uhud duk ɗan shekara 16 ma an tare shi a shekai ne ya koma. A ta'arifin da ya yi, shekararsa 10 Annabi ya je Uhud, shekara ta 3 aka yi ta, shekararsa 13 ya zai je Uhud? Sannan Ummu Sulaim da ya ce tana ɗiban ruwa tana ba mutane, a Bukharin yana nan, mai ɗiban ruwa tana ba mutane, in ji Umar bin Khattab, sunanta Ummu Sulaim ko Ummu Salid, ya mori da ita Ummu Sulaim babarsa. Umar bin Khattab ya ayyana cewa Ummu Salidin sunanta, ita ce mai ɗiban ruwa tana raba wa mutane. Saka dalilai da yawa da tufka da warwararsa da cewa bai ma taɓa fita yaƙi da Annabi ba sai a Khaibar, duk sun nuna wannan riwaya tatsuniya ce. Ga muninta. Ya jama'a, wai shin ko babu kalmar da na faɗa, in an ci mutuncin Annabi ba a kishinsa? Shi cin mutunci ba sunansa cin mutunci ba? Ko kalmar da na faɗa babu, shin abin nan da aka yi cin mutunci ne ko ba shi ba ne? Sai mu kalluwa aka yi wa. Kar gaba ta rufe ido ko ƙullaci ko mazhaba ko wani abu irin wannan. Mu dubi haɗarin da ke fuskantar mu. Masu cewa matsala rigima tana wani waje, wallahi rigima tana nan. Kwanan nan wani babban ɗan malami ta bayyana ya bar musulunci, ya zama atheist. Kowa ya gani a shafinsa. Wanda yake kuma kan gaba gun faɗa da cewa mutane ba daidai suke musulunci ba. Yaya yau ana ta barin musulunci a cikinmu ana komawa ilhadi, a ce matsala ba ta zo ba? Yaya yau tauraron ɗan adam ya haɗa duniya ta zama gu guda, ka ce abin da ake yi in ma ba a Misir ake ba, ka ce Amerika ake, abin da ake Amerika da na Misir ɗaya ne in dai ana kallo. Kuma bai kamata ku bar labarin wani ya tare shi ba, kamata a cikin ku ku ce ku kun tare shi. Yadda ni na baku labarin kun na tara kuka musa. Kamata ya ce ku kuka tara. Cewa wani ya tare shi, dama ina dama za a ce duk zaman da aka yi da shi ma an tare shi ana an ƙure shi, yana nufin duk a sauran an ƙure shi.
Sadda nake cewa ina da to abin nan program ɗinsa na 300, wani yake cewa ga na 700 a wayarsa. Saboda haka za a mana albishir da guda ɗaya, ina ragowar wanda ni da gani da ido na akan ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yadda ya kace kace da ma'aiki kan kuma hadisin can na yanka mutum 700 da aka yi a Bani Quraiza, da shi ya kafa hujja ya rufe bakin kowa cewa waɗannan 700 ko yaƙi ba su je ba. Annabi cewa a duba marar duk wanda gashi ya tsiro, wanda shi kansa haramun ne. Da farko kenan, ta hanyar da annabi ya tantance Yahudawan da ya yanka, buɗe gabansu. Kuma wannan yana cikin littafanmu, manya sun inganta shi. Kuma na bincika maganar nan, na bi ta daɗai, ba a yi ta ba. Wanda in za a girmama matsalar nan, a sa rana mu zauna. Shin annabi ya yanka matasa 'yan shekara 14, 15, 700 a Banu Qurayza? Wallahi ba a yi ba. Ba da rantsuwa na dogara ba, da hujja na dogara. Inda ana son a tauna ta, a sa rana mu zauna, a kawo riwayoyin, ni kuma ba hanyoyin da na bi. Wanda gashi na ta maimaita, dan uwa da ya magana yanzu bai iya tauna isnadin da na faɗa na hadisin da aka nasabta ma'aiki kazaman magana tsaka auren na Zainabu bintu Jahash. Na ce isnadin na bogi ne, gashi za mu ana shirin naɗe guri, malaman hadisi ba wanda ya magana. Ya tabbatar min wai wannan isnadin, iya wannan in ya tabbata Buhari yayi, me matsayinsa? Su ba suka faɗa. A koma a gani wanda aka rushe sun ninninka shi a girma da abin da bai kai wannan ba. Shin gaske ne yadda na faɗa Buhari ya murɗa isnadi uku, ya tada isnadi ɗaya? Shin gaske ne Ibrahim ɗan Dahman bai taɓa ruwaitar auren na da Zainabu ba, Buhari ya sa shi akan harshensa dan kuma ya ruwaici abin da duk duniya shi kaɗai ya ruwaita? Shin gaske ne Ibn Hajar al-Asqalani ya yi rawa baki uku guri daban-daban ko bai yi ba? Ga littattafan na zo da su, ya kamata a musa a ce a buɗa don a duba a gani in akwai, in ba. Wai misali, ai kaga muhimman zantuttuka ne irin waɗannan. Ya kamata a karɓi gaskiya kafin a wuce ana cewa in tuba. Ni zan tuba ko masu haɗa isnadi su murɗa su nasarta annabi zuke labule da yaro tare da iyalinsa, su ya kamata su tuba, ba ni ba. Ni a ganina, in zan tuba a zauna da ni abu na gudodin yadda na bi daki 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 a warware, a shirye nake na tuba. Amma haka wannan jarife ne karatu na awa 4 ko awa 3.5, kawai yanzu a zo a datso minti 5 a ce in tuba. A ɗauko karatu na tun daga farko a warware min daki daki, wallahi zan tuba, zan tuba. Amma ba a bi matsaloli na ba, ba a bi nukudodi na ba, ba a tauna al'amuran da na kawo an warware su ba, ba zan tuba ba. Dan ba a tuba daga gaskiya. Ni kuma a gani na abin da nake kanan gaskiya ne, a shirye nake in bar shi sadda aka kawo hujjar da ta fitawa, wanda abin da ban samu ba kenan zuwa yau. Dan haka ma sai aka yi ta tsalle tsalle na kudodin nan na nawa ne aka ɗauka. Kamata a ɗauko karatun daga asali da na ɗauko har a zo gurin da na zo a ƙarshe ka in faɗi kalmar da na faɗa. Wannan shine tsari na addini. Saka ni kiran da nake kafin a kira ni in tuba, a fara tabbatar min da batan da nai. Wallahi zan tuba cikin garaje da gaggawa. Amma an ce da annabi yana shafa mutum, na kore a ce in tuba, ba zan tuba ba. Annabi ya wari kan a rufe shi. Na bi na warware maganan nan, ƙarya ne, ƙirƙirar ta aka yi bayan shekara 60. In tuba daga wannan, ba zan tuba ba sai an warware yana wari aka rufe shi. Annabi ya shiga Khaibar, cinyarsa kwaye ta yaro ɗan shekara 10 tana gogarsa. Tun da ya bi annabi hidiman nan har aka dawo bai faɗi abu ɗaya da ya yi da za ka yi ba. Kama na Safiya, wannan abubuwan su ya ta faɗa. An dawo Madina, raƙumi ya rintuma da annabi kar aka ta ihu ana tsine wa na Safiya. Qatalaki qatalallahu yahudiya ka a haka annabi ya shiga Madina da na Safiya. Wannan duk a guri na ba zan iya nasabta annabi su ba. Amma in ta tabbata haka yake, sai in tuba. Amma bayan an kawo min dalilan da suke nuna eh an yi kuma haka yake, amma ba a tauna su ba, a daddatso iya inda aka ga dama kawai a ce min in tuba. A minti 10 kuma zan yi jawabi, in ban ba in tuba. Fi sabilillahi ba a biyo hanyar da zan karɓi tuban nan ba. A sake tsari.
Malam Kabiru, minti 10.
Assalamu alaikum. Tambayoyin da ne masa ya kasa nuna inda suke. Hadisin da kake cewa da magani a goyon na yaro, gashi a takardata. Na san hadisin, na karanta shi, abin da ka faɗa kuma babu a ciki. Ga su nan: mugun matsoraci, surkududu, langwai, mata maza, matsoraci. A ina Anas ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan abun? Sai fa akwai abu sannan zaka kore. Idan aka duba babu, to kai ne ka faɗe su, ba ƙirƙira aka yi ba. Na biyu, kana ta nanata batun A biyo ta inda ka bi. Malam Abdul Jabbar, wannan littafi ne Izahatu Sitar an hadith hammin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil intihar raddan ala wasawis Abdul Jabbar. Lokacin da muka baka takarda ta muƙabala, ka ce a biyo daga farko, hadisin da ka fara magana shine wani hadisin, littafi muka yi maka akai, amma ka yadda a zauna, ka ƙi. Batun Ibn Hajar ko Bukhari ko kaza ya ƙarya, nan ƙarya 30 kai a matsala ɗaya. Wannan littafin gashi Al-Anwarul Kashifa, iya abin da na tsakuro ba duka ba, ƙarya 51 kai. Kuma ko yanzu idan kana so za a buɗe ga littattafan haska al'umma. A da ka daina batun ihamin mutane cewa kai wai malam, wannan malam ya ce kaza, wancan yayi ƙarya, wannan yayi kaza. Duk zantukan da kake hakaitowa na malamai ƙarya kake musu. In fara da Ibn Hajar. Ɗazu kai maganar kake cewa Ibn Hajar ba batun aure i ba. Yanzu yanzu ka faɗi magana, wanda za su ji wannan sautin za su ji wannan magana da ka faɗa. Batun mas'alar da na tattauna ta haja, wannan Fathul Bari ne, yan uwa musulmi, gashi juz'insa na 9, a babin da buɗe mun wajen, babin da Ibn Hajar, al-Imam al-Bukhari, babu ardil mar'ati nafsaha ala rajul salih. Da Ibn Hajar ya zo wajen fassara hadisin, sai yake cewa batin ya hakaito magana ta Ibn al-Munayyir, sai yake cewa qala Ibn al-Munayyir fil hashiya: min lata'if al-Bukhari annahu lamma alima al-khususiyya fi qissati al-wahibati istanbata min al-hadith ma la khususiyyata fihi, wa huwa jawazu عرض المرأة نفسها على الرجل الصالح رغبة في صلاحه، فيجوز لها ذلك، وإذا رغب فيها تزوجها بشرطه. Kai ka ce ba magana aure ba, gashi a littafin. Wannan kenan ka ƙarya kai Ibn Hajar. Yanzu yanzu na ka faɗi wannan magana a wannan zaman da ake ciki, wannan dubunnai ne. Littafin ka na Muqaddimatul Azifa gashi, idan zan lissafa ƙarairayin da kawai Ibn Hajar suna da yawa a ciki, amma ba wannan muke ba, shi sa ko ta kai ba ma bi, ba mu ɗauko wannan mas'ala ɗin ba. Mu dawo mas'alar da muke batu, waɗannan kalmomi da ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, Anas dan Malik abin da ya rawaita na hadisi yana nuna sadaukantaka da jarumta ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bar ma malaman musulunci idan sun tashi babi na hadisin da ike nuni ƙarfi da sadaukantaka da jarumta na Annabi, hadisin Anas suke sa a farko. Zan ba da misali kaɗan daga ciki. Kana komawa cikin Sahih Bukhari zaka ga da Sahih Muslim. A Sahih Muslim kana koma zaka ga babun da yi babun fi shaja'atin nabiyyi alaihi salam wa taqaddumihi lil harb. Wannan shine babun da Al-Imam Bukhari, Al-Imam Muslim afwan, ya ka hadisin Anas dan Malik, hadisi na 2307, shine kuma hadisin farko a wannan babun. Idan ka tafi Sunan na Ibn Majah, yayi babi babul khuruj fi nafir, nan ma hadisin Anas ya kawo, shine hadisin farko. Idan ka tafi cikin Sahih na Ibn Hibban, nan ma zaka ga yayi babi ice zikrul bayani bi anna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam kana min ajwadin nas wa ashja'ihim. Ibn Hibban nan ma hadisin Anas ya sake kawowa. Kana koma cikin Baihaqi cikin As-Sunan al-Kubra zaka ga ya ce babu shaja'ati wal jubn, babun da zai magana akan sadaukantaka da kuma mai ragwanta. Sai ka hadisin Anas dan Malik, zan karanta hadisin Anas dan Malik, ice kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas, Annabi shine mafi kyawun mutane, wa kana ajwadan nas, mafi kyautan mutane, wa kana ashja'an nas, mafi jarumtan mutane. Kai yanzu ka ce Anas hadisansa suna ce Annabi matsoraci, surkududu, langwai, mata maza. Shi kuma Anas malamai suna ka hadisinsa cewa ya ce Annabi shine mafi sadaukantakan mutane. Yanzu wannan sharri kai masa ko kage? Idan ba kage kai masa, ka nuna wajen. Babu wannan abun a ciki. Haka wannan yake a cikin waɗannan ruwaya da na karanta, kuma shine hadisin farko da malamai suke kawa. Kuma abun mamaki ma, Anas a nan sake faɗar daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, ice an ji hekuwa, ƙara aka ji a garin Madina, kowa ya firgita. Ana fitowa sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi shi kaɗai, ko siddi babu akan dokinsa, akan raƙuminsa, ya dawo yana cewa ku koma, ku koma, ku koma, lam tura'u, lam tura'u, ku koma, ba wani abu da zai same ku. Wannan ana suke bayyanar da daraja da sadaukantaka da jarumta na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saɓani yadda kake gayawa ɗalibanka. Haka nan idan ka ɗauko zantukan da kai gaba ɗaya, wannan na ba da amsa akan wannan abubuwan da ka kawo. A zantukan da kake yi misali, saboda dole Ba zai yi mu bar wani abu wanda yake kafa ce zai iya sanya mutane shakku ko kokonto ba. Maganar da yake na wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, bai rasu ba, ba a binne shi ba sai da ya wari. Ina kalubalanta sai ya kamun malami ɗaya da ya inganta wannan maganar. Malami ɗaya da ya inganta wannan, muna nan da shi, ka kawo. Abu na biyu, ya kawo batun cewa wannan ruwayar da aka kawo masa cikin Bukhari, Bukhari ne kaɗai ya rawaito ta. Malam Abdul Jabbar, kamar baka karanta ilimi na hadisi ba. Akwai babi na al-munfaridat wal wuhdan, akwai hadisin da mutum ɗaya ne kaɗai ya rawaito shi. Hadisi ne na Malamal bin Niyat, wanda yake jigo, ƙofa, fila a addini. Malamai suka ce za a fitar da mas'ala 70, wasu ma sama da haka a ciki. Wane ya rawaito shi a cikin sahabbai? Sai na Umar shi kaɗai ya rawaito cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwaya ingantacciya, shi shi kaɗai ne. Idan banda ruwayar da ba ta da inganci cikin abin nan Gara'ibu Malik na Al-Imam Ali bin Umar Daraqutni da ya kawo, ruwaya ingantacciya guda ɗaya ce. Abu na biyu, kana batun cewa wannan Al-Imam Al-Aini ya karyata Ibn Hajar. Wannan mu ka'ida na ɗaliban hadisi, malamai suna gaya mana kalamul aqrani yutwa wala yurwa, zance na sa'anni. Al-Imam Al-Aini da Al-Imam Ibn Hajar sa'annin juna ne. Wannan ya rasu shekara ta 852, wannan idan ban manta ba 855. Suna zamani ɗaya, akwai sira tsakaninsu. Wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan. To irin wannan zantuka ka koma ka karanta littafi na Tajuddin Subki, Qa'idatun fil Jarhi wat Ta'dil wa Qa'idatun fil Mu'arrikhin, cewa ba a izina da irin wannan maganganu na malamai. Idan ba ka ba, kowa sai ka soke shi cikin malamai, saboda wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan, kuma dukkaninsu malamai ne manya masu daraja a idanmu. Haka nan batun da kai na wannan ruwayar da kake cewa wani ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Malam Jabbar, ina so yanzu ka gaya mu malami ɗaya da ya inganta. Akwai littafi na Majma'uz Zawaid, yanzu a karanta me ya ce akan wannan Ummu Asim ɗin, me ya ce akan ta, ice ban san ta ba. Kai mana bayani wace ce ita a cikin wannan ruwayar. Haka nan batu da kake na cewa Utba ibn Farqad ba a san shi ba, wannan maganar ka ce. Mu kuma abin da addini ya zo mana da shi shine duk wanda aka ce sahabi ne, ko dai mu ya zo a ruwaya, akwai ka'ida na tabbatar da shi da malamai suka kawo, ko tadribin rawi akwai, yayi bayani akai. Amma tarjamomi na malamai da suka yi sun tabbatar da cewa Utba ibn Farqad abu ne wanda yake rawi ne, sahabi ne wanda yake sananne. Kana koma cikin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, akwai tarjamar sa. Cikin At-Tarikhul Kabir na Bukhari akwai tarjamar sa. Cikin Al-Jarh wa Ta'dil akwai tarjamar sa. Mu'jamus Sahaba na Ibn Qani akwai tarjamar sa. Har ɗansa ma Amru ibn Utba ibn Farqad sananne ne, yana cikin Athiqat na al-Imam Al-Ijli, sannan kuma akwai tarjamar sa a cikin Al-Jarh wa Ta'dil, akwai tarjamar sa a cikin Athiqat na Ibn Hibban. A da ka kai yanzu ka ce babu shi, wannan zancen ka ne, amma batu na ilimi bai isa ya kore shi ba, domin ga littafan malamai waɗanda yake ya tabbata a cikinsu. Hakanan batu na batun cewa wai wasu daga cikin malamanmu ba su zo ba. Ina ga ai kai ka ba da dama, ka faɗa, idan kana so in sai mu danna maka kan cewa ka yadda duk wanda za a turo ma a turo maka, amma da sharaɗin me? Ya zamto da izinin wannan malaman, ko malaman nan da izinin su muke zaune, balle a ce ba wakiltar su muke ba. Kuma sun faɗa, sun ƙara, sun nanata, duk abin da muka yi wakilcin su ne. Wannan kaga zancen ka zo kana cewa suna ina ba su zo ba, wannan bai ma taso ba, bai kamata ma ka faɗe ta ba a wannan waje. Haka nan batun da kai na, afuwan, ayi mun afuwa, batun cewa ana ta barin musulunci. Malam Jabbar, a kullum musulunci karuwa yake samu, alhamdulillah. Shi yasa kullum muke faɗa a Facebook, idan ko a satin nan a duba profile ɗina na Facebook, na yi sharing ɗin waɗanda suka musulunta. Kuma ko yanzu ka je Turai, babu wani addini da kasuwarsa take ci kamar musulunci. A kullum gaba yake, ba wani wanda yake cewa baya musulunci yake ci. Kullum adadi mai yawa karuwa yake yi. A tafsirai na malamai da azumi, wannan ya zo ya musulunta, waccan ta zo ta musulunta. A karatuttuka na malamai, wannan ya zo ya shiga musulunci. Yau wani kawai ya zo ya ce musulunci barinsa ake. Kaga wannan zance ne, domin kullum adadin population na musulmai karuwa yake a duniya. Bari ma Wannan rigingimin da ake na Faransa a 'yan kwanakin nan, me ya janyo shi? Saboda shiga musulunci da ake, suna so ya za a yi su tackling ɗin musulunci da yaɗuwarsa a ƙasarsu, ya sanya suka yi ta ƙoƙari na yadda za su katange musulunci kada ya mamaye su. Wannan sanannen abu ne ga dukkan wanda yake bibiyar kafafe na sadarwa na yau da gobe, zai ga cewa musulunci ƙaruwa yake samu ba raguwa yake yi ba. Abu na kusa da na kusa da na ƙarshe shine a kullum mu tsaya akan topic. Kai kake faɗa, a yi maka adalci, kada a ɗauko abin da baka faɗa ba. Waɗannan zantuttuka su ne muke tuhumarka da shi. Matsoraci, surkududu, langwai, mata maza, ina suke a ruwayar Anas? Anas ɗan Malik, ka ce haka ruwayoyinsa suke nunawa. Assalamu alaikum.